Wato jama'a, saƙo ne mai zafi. Ina buƙata a yi min sharing ɗin wannan bidiyon saboda yana da muhimmanci kuma sannan a 'yan Afirkan mu gabaki ɗaya. Wato saƙo ne daga Jamhuriyar Musulunci mai bala'in zafi akan al'ummar Afirka gabaki ɗaya. A jiya aka hango sojan a rundunar sojan Uganda ya fito ya tabbatar da cewa za su iya taimakawa ƙasar mamaya da kuma ƙasar American wajen yaƙar Jamhuriyar Musulunci, ƙasar Iran kenan. Nan take ƙasar Iran ta fitar da doka da cewa ya kamata a ce 'yan Afirka su fi kowa hankali, kuma ya kamata a ce 'yan Afirka su san me suke yi, inda Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, ta fito tabbatar da cewa ba mu ne ma ya kamata mu dage wajen yakar American ko kuma ƙasar mamaya ba. Ya ce idan son samu ne, 'yan Afirka su ya kamata a ce su yaƙi ƙasar American kuma su yaƙi ƙasar mamaya. Ya ce ba Larabawa ne ya kamata a ce ma suna haɗa kai da suna yaƙar American ba. Ya ce 'yan Afirka su ya cancanta su yaƙi ƙasar American da kuma ƙasar mamaya. Ya ce saboda a cikin jin daɗi na duniya ga baki ɗaya a cikin su ko kaɗan ba a lissafin 'yan Afirka. Ya ce abu na farko, tun da aka ce an baku 'yancin kanku kuke cikin bauta, kafin ma baku 'yancin kanku a cikin bauta kuke, kuma har yanzu ba ku fita daga cikin bautar American da ƙasar mamaya ba. Ya ce har yanzu an baku 'yanci, amma kuna tare da 'yan ta'adda kuma kun kasa maganin kansu, inda ya ce babu wata ƙasa a Afirka nan wacce ba a ƙirƙira mata ta'addanci ba, kuma ba kowa ba ne suka hana su irin suka sa suka ƙirƙira musu wannan ta'addancin irin ƙasar American da ƙasar mamaya. Ya ce ba wanda ake iban arzikinsu kuma aka hana su jin daɗin rayuwarsu kuma suke cikin wahala, cikin masifa irin 'yan Afirka, inda ya ce gwara ma Larabawa, duk da an ƙwace musu dukiyarsu, ana sarrafa su yadda ake so, amma suna jin daɗin dukiyoyinsu kuma suna zaune lafiya a cikin ƙasarsu, ba su da ta'addanci. Yace su dan sun bi ƙasar American ba komai ba ne. Yace amma suna jan hankali ga ƙasar 'yan Afirka, musamman Rwanda da kuma Senegal, a cikin raɗe-raɗinsa kuma suka ce har da ma Najeriya, inda a ƙasar American take so ta yi amfani da su wajen yanda dakarun musulunci na Lebanon suke so su ƙarar da sojojin ƙasar mamaya, inda ake so a ɗebo wa'annan sojojin a zo a dinga sa su a cikin sojojin mamaya, suna zuwa ana yaƙa su, ana kashe su, sannan kuma a ƙara zuwa a yaudari 'yan Afirka su taimaka wa ƙasar American wajen yaƙar Jamhuriyar Musulunci, inda Jamhuriyar Musulunci ta fito tabbatar da cewa to fa missile ɗinta ba wai Afirka ba, in ma akwai ƙasar da tafi Afirka zai iya zuwa. Nan take suka ɗauki mark ɗin Uganda zuwa ƙasar zuwa daga Iran, suka ɗauki mark ɗin shi, suka ga iya adadin mitocin da zai yi ya je ƙasar Uganda, inda kuma suka ce suna dab su fara kai manya-manyan hare-hare a cikin Uganda, inda suka ce fa babu sani babu kara, duk wanda ya nemi rayuwarsu to fa za su nemi rayuwarsa ne, babu ruwansu da 'yan Afirka, ba ruwansu da shugabannin Afirka, duk ƙasar da ta ba da haɗin kai wajen taimakawa ƙasar Amerika. Ya ce kun gani ƙasashen Larabawa, kafin ma jiragen su sauka suke barar da su. Ya ce suka ce wallahi za su iya, duk ƙasar da ta yarda ta mika sojojinta ko kuma ta ce za ta taimaka wa ƙasar Amerika ko kuma ƙasar mamaya, to fa za su kai wannan har-haren babu sani babu sabo, kamar yadda suke yi a Middle East. Suka ce ya kamata a ce ku ne ma ya kamata a ce ku yaƙe su, ba mu ne ya kamata mu yaƙe su ba. Ya ce na farko ga irin ta'addancin da suka hana muku, suka haɗa muku, har yanzu ba ku samu zaman lafiya ba, ba kuma cin daɗin dukiyoyinku kuke yi ba, sannan kuma babu wani abu na ƙirƙira ɗaya wanda kuke ƙirƙira. Ya ce to a hirɗinku, saboda a yanzu abin da yake faruwa shine so ake a yi gankakuwa duniya ga baki ɗaya, ba wai maganar yankin Larabawa ba gaba ɗaya, duniya gabaki da ake so a yi gankuwa, a haɗa sojoji, a haɗa runduna wajen yaƙar Jamhuriyar Musulunci da kuma wajen kare ƙasar mamaya, saboda tana dab ta rushe, tana dab ta rushe. To wannan saƙo ne daga Jamhuriyar Musulunci akan cewa 'yan Afirka su kiyaye, su koma gefe su yi shiru. 'Yan Afirka, Jamhuriyar Musulunci ba kanta take wa yaƙi ba, tana yi wa 'yan Afirka ne, ba kanta take wa yaƙi ba. Ta ce in ma ba za su taimaka wa Jamhuriyar Musulunci ba, to su koma gefe su yi shiru. Duk lokacin da aka ce sun kai wannan azzaliman ƙasa, wallahi azam babu wanda za su fi jin daɗin mulkin su, babu wanda za su fi jin daɗin rayuwarsu irin 'yan Afirka. Yace in kuma kuna ganin ƙarya ne, ku koma gefe, kar ku taimaka musu, ku kalle su kawai ku ga har Allah ya kawo ƙarshen da za mu kawo ƙarshen ƙasar Amerika da ƙasar mamaya. A lokacin za ku tabbatar da cewa ku Ku muka yi wa yaƙi, ba wai kan muka wa yaƙi ba. Ya ce mu kan mun riga mun gama komai, muna da dukiyar mu, muna da arzikin mu, muna shan wutar mu, komai na rayuwar mu muna yi, wa mu dogara su ba. Kuma yau gashi a hakan ake so a ce za a karar da mu. Ya ce suka ce duk lokacin da muka kawo ƙarshen su, wallahi al'azim za ku tabbatar da cewa ba mu muka yi wa kanmu yaƙi ba, ko kuma ba mu muka taimaki kanmu ba. Ya ce ku muka taimaka. Ya ce amma abin da muke so da ku, ku koma gefe ku yi shiru, lokaci ne zai nuna. Amma duk lokacin da kuka ce fa za ku dafa musu, to za mu haɗa da ku ɗin da su ɗin, wallahi za mu yaƙe ku, ko za mu ƙare ga baki ɗaya, to ko za a yi kare jini biri jini, sannan kuma ku ne za ku dawwama a cikin wahala. Saboda haka a min sharing ɗin wannan bidiyon ya je kan 'yan Afirka ga baki ɗaya, ya je kan 'yan Afirka ga baki ɗaya. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a kan.